A yau na zo muku ne da bayanin content monetization. Akwai abubuwan da yanzu za ka ga masu son yin content yanzu da yawa yanzu suna so su shigo harkar wannan blue app ɗin namu. To, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya fuskanta yanzu in ya fara. Bari in ɗan yi muku bayanin abin da ya fara a baya. Abin da ya fara a baya kafin kaga Facebook su shigo ko Najeriya su fara biyan 'yan Najeriya, wato kaga kafin Najeriya kenan ta zama eligibility, abin a lokacin wallahi ya zo da sauƙi. Yauwa, saboda mutanenmu waɗanda suka yi applying ya zo musu ne da sauƙi ba kamar yanzu ba. Yauwa, in ba ku manta ba, a baya da Reels ne da Instagram ads da performance bonus da kuma star. Amma har yanzu ma shi star ɗin yanzu is not eligible in Nigeria. Amma yanzu alhamdulillah, yanzu Reels da Instagram da kuma performance bonus yanzu duk yanzu an yi approving ɗinsa, yanzu za ka iya eligible a Nigeria. To alhamdulillah, mu ma yanzu mun shiga wannan. To akwai yanzu content creators da suke ta tambaya na ya ya kamata su yi, gashi shi gashi shi wancan an yi applying ɗinsa. To abin da yake faruwa shine da abin ne ya zo da sauƙi, wannan criteria ɗin idan ka cike shi, idan kana da 10K followers, idan kuma kana da 60,000 watch minute, kuma ka bi wannan ɗinsu, ka bi dokokinsu, to yanzu za su ɗauke ka shaf shaf ne wannan. To amma yanzu wallahi abin yanzu abin ba haka yake ba. Yanzu abin sun canza shi ma, sun dunkule su gaba ɗaya da Reels da Instreams da kuma performance bonus. Yanzu sun dunkule shi gaba ɗaya, shine yanzu suke fawa mutane. Gashi nan akan dashboard za ku gani, shine content monetization. Yawwa, so amma da just za su iya baka guda ɗaya Reels idan kana yin posting ko kuma Instagram ad ko kuma performance bonus. A da fa a hoto ma, just hoto rubutu, hoto rubutu, sai su ɗauki kuɗi su baka sosai, kuma maƙudan kuɗi a da kenan. Amma yanzu tun da suka ga yanzu mutanenmu na Najeriya, especially ma a Najeriya, yanzu an yi rushing Facebook, kowa Facebook, neman kuɗi, neman kuɗi. Yes, it's very good, but amma dole sai ka san yaya ya kamata ka yi ka ɗaya ka samu kuɗin a Facebook ɗin. Shine yanzu sai yi muku bayanin duk wasu hanyoyi da ya kamata ku bi a tura muku da wannan content monetization ɗin na sabon 2025 da suka dunkule shi gaba ɗaya. So dole kuma sai ka yi complying. Kuma da ba invitation ɗinka ake yi ba. Yawwa, idan kai reaching ne, yawwa, shi kenan. To yanzu ba sa buƙatar wannan. Yanzu Facebook sun yi tsauri because yanzu suna ganin yanzu suna da mutane sosai. So yanzu sun yi tsauri. So yanzu it is based on invitation, based on invitation. Yawwa, sai sun ga ka cancanta. Yawwa, sai sun ga ka cancanta. Akwai abubuwan yanzu kaga na farko da haka za ka ga mutanenmu sai su ɗauko bidiyo, sai su ɗauko su sa, kuma a haka sai me sai a yi approving ɗinsu kawai, su ɗan yi masa editing su, yawwa, sai waye. Wallahi yanzu ba haka ba ne. Duk wanda ya zo ya ce ma yanzu kai wannan, kai wannan, a'a. Yau yanzu duka masu yin shi yanzu wannan duk an yi monetizing ɗinsa ne a baya. So yanzu shine kuma yanzu suke ci gaba da cin me roman dimokuraɗiyyar dai suke yin da abin da dai suke yi, su ɗauko bidiyon wancan, su ɗauko na wannan, su ɗauko na wannan, su zo su nuna. Yanzu Facebook monetization ba haka yake ba. Abin da yanzu suke buƙata, yawa, original content, content ɗin da ba yawa ba wai wancan ya sa shi ba, wancan ya sa, a'a, zauna ka ƙirƙiri content da kanka, yawa, ka zo ka yi. Amma wai idan a yanzu ka yi relying ne, a'a, bari wani ya bidiyo, ka zo ka ɗauka, ka zo ka sa a page ɗinka, sannan ka zo ka yi applying su ɗauke ka, ba haka ba ne. Yawwa, zance na gaskiya kenan. Yawwa, duk yadda za ka yi a yanzu, ka tsaya ka san how you create your own content in your own niche. Yawwa, daina ɗauko wani bidiyo yanzu wani wai wani ka zo ka yi reaction bidiyo, duk a yanzu baya yi. Yawwa, amma kuma duk yayi a baya.
Yauwa, duk an yi a baya, waɗanda suka yi a baya duk waɗannan sun ci bilis, kuma yanzu an yi monetization ɗinsu. Amma abin da nake so na gaya muku, yanzu Facebook sun gyara kayan aikinsu ne. Yauwa, yana yanzu me yana yanzu kamo duk wani bidiyoyin da a ce yauwa an yi distributing ɗinsa sosai. Amma da duk ba su da wa'annan abubuwan, YouTube ne suke da shi. Yauwa, so su kuma yanzu sai kuma su ma kuma suke da shi yanzu. Amma jama'a, ku yi haƙuri saboda na ga wannan yanzu bidiyon ya tafi minti 7, kuma gaskiya ba na son bidiyo na ya tsayi. Yauwa, amma na yi muku alƙawari next video da zan sako na content monetization zan gaya muku yadda za ku yi a turo muku wannan invitation ɗin da yanzu ake tura wa mutane, wato sabon content monetization kenan a 2025. Saboda kar ka tsaya ka biye wa can, a'a ga yadda, a'a, ni zan tsaya ne in feɗe muku, yawa, komai da komai. So a biyo ni bashi, zan zo faɗa muku abubuwan da ya kamata ka yi wallahi within short period. In dai ka sa effort, wallahi za ka.